Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau mun kawo muku jerin jaruman Kannywood mata waɗanda ba 'yan Najeriya ba da kuma yadda aka suka shiga masana'antar ta Kannywood. Ta ɗaya, muna da Amina Amal. Amina Amal haifaffiyar ƙasar Kamaru ce a garin Bamenda. Ta yi karatun firamare da na sakandare a garin Diwali. Ra'ayin yin fina-finan Hausa ya shige ta tun bayan da ta kalli wani fim ɗinta mai suna Hubbi. Daga nan ne son yin fim ɗin Hausa ya shige ta, kuma gashi ba ta jin yaren Hausa balle Turanci. A kwana a tashi abin har hana ta bacci yake yi. Daga nan ne ta tunkari iyayenta da maganar, amma sai suka ƙi amincewa da maganar tata. Nan ta haƙura, a kwana a tashi abin ƙara ta'azzara yake yi, har abin ya kai ga kamar ya taɓa mata ƙwaƙwalwa, domin da sha'awar harkar take kwana da ita take tashi. Don ko magana ta zo yi wa iyayenta, sai dai a ji ta ce Adam A. Zango, duk da a lokacin ba ta jin yaren Hausa, amma tana sauraron waƙoƙin Adam A. Zango. Daga ƙarshe da iyayen nata suka ga idan suka ƙi amincewa da buƙatar tata za ta iya samun matsalar ƙwaƙwalwa, sai suka amince. Da ta ji haka sai ta yi ƙoƙarin shiga wata makaranta ta koyon Turanci. A saboda ba ta so ta shigo Najeriya ba tare da tana jin wani yaren su ko guda ɗaya ba, gashi kuma ba ta jin Hausa ballantana Turanci. Bayan wasu watanni sai iyayen nata suka ba ta kuɗaɗe da za ta iya shigowa Najeriya domin ta samu haɗuwa da inda suke masana'antar fim ta Kannywood. Da ta shigo Najeriya ba ta tsaya a ko'ina ba sai a garin Abuja. Daga nan ta buƙaci a kai ta garin Kedi domin ta ji Adam A. Zango yana yawan ambaton Kedi, wato Kaduna. Da ta je Kaduna ba ta samu ta haɗu da shi ba sai da ta ɗauki tsawon makonni 2. Bayan sun haɗu ne daga nan ne ya yi mata alƙawarin zai sa ta a cikin fim, amma sai ta je ta koyo yaren Hausa. Ta ɗauki tsawon shekara ɗaya kafin ta iya yaren Hausa. Bayan ta koyo yaren Hausa ne ta fara fim ɗinta na farko mai suna Amal. Wato fim ɗin da jaruma ta fara fitowa a cikin shi na farko shine Amal. Sannan ta fito a cikin fina-finai kamar Sahabu Hassan, Basaja, Hijabi da dai sauransu. Amal ita ce ta bayyana hakan a wata hirar da aka yi da ita. Ta biyu, muna da Hadiza Gabon. Hadiza Aliyu Gabon, wadda aka fi sani da Hadiza Gabon, jarumar shirya fina-finan Hausa ce ta masana'antar Kannywood a Nijeriya, amma ita ba 'yar asalin Nijeriya ba ce. An haifi jaruma Hadiza Gabon ne a ranar 1 ga watan Yulin 1989 a Gabon, cikin garin Libreville. Mahaifinta Malam Aliyu ya kasance ɗan asalin Gabon ne, ta ɓangaren mahaifiyarta kuwa ta kasance Bafulatana ce daga jihar Adamawa a ƙasar Nijeriya. Ta yi karatun firamare da na sakandare a Gabon, inda ta yi gaba da sakandare da niyyar zama lauya, inda ta yi digirinta na farko a kan fannin lauyanci. Hadiza Gabon ta fice daga neman ilimin lauyanci saboda wasu dalilai da suka hana ta ci gaba, amma daga baya ta yi karatun difloma cikin harshen Faransanci, wanda ya bata damar koyarwa a wata makaranta cikin harshen Faransanci. Jaruma Hadiza Gabon ta tsinci kanta ne a harkar fina-finai yayin da ta zo Kaduna daga jihar Adamawa bayan ta yi shawarar shiga harkokin fina-finan Hausa ne a Kannywood tare da wata 'yar uwarta. A wannan lokacin ne ta samu haɗuwa da jarumi Ali Nuhu, inda ta nemi taimakonsa gami da haɗin kansa domin zama jaruma. Nan ta sami haɗin kai na jarumin, daga nan ta shiga harkokin fina-finai. Fim ɗinta na farko da ya fara haskata shine Artabu a shekarar 2009. Hadiza Gabon ta samu ci gaba a masana'antar ta Kannywood, don yanzu haka tana ɗaya daga cikin manyan-manyan actress a cikin masana'antar ta Kannywood. Duk da ita ba 'yar ƙasar Nijeriya ba ce, Hadiza Gabon ta samu lambobin yabo kala-kala, ciki har da tauraruwar jaruma ta 2013 a fim ɗin Babban Zaure da kuma jarumar taron ban girma ta biyu a masana'antar ta Kannywood wanda aka yi a shekarar 2014 a fim ɗin Daga Ni Sai Ke. Mai girma tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma ya samu damar baiwa jarumar Hadiza Gabon lambar yabo a 2013. Jaruma Rakiya Musa Fusi ta kasance haifaffiyar ƙasar Nijar ce wacce yanzu ta shahara sosai a fannin bidiyoyin waƙoƙi a Kannywood. Kafin wannan lokaci akwai fim ɗin da ta yi da jarumi Adam A. Zango da ya fara ɗaga tauraruwarta sama, shine fim ɗin Aisha Humaira. Wannan shine kaɗai abin da za mu iya kawo muku akan jaruma Rakiya Musa. Ba mu da cikakken bayani akan shigowarta masana'antar ta Kannywood. Idan wannan bidiyon namu ya burge, kar ku manta danna mana subscribe da alamar like.